To ku bari za mu in mun zo za mu irga. Abin da nake so mu cire shine a nan suka ce wannan dutse da scientists suka yi bincike, suka harba da kumbo Apollo, suka harba suka tafi sararin samaniya, sun je sun ga wani dutse suna gangarowa. Ƙur'ani ya yi magana tun shekara 1000. Kaga ƙur'ani da manzan Allah da manzan hijira ma muke irgawa 1446 hijira, ba saukan ƙur'anin ba. Kun gane wannan? Daga ya tashi daga Makka ya tafi Madina, ai yayi shekara nawa yayi a Makka? Shekara nawa yayi a Makka? Shekara 13 yayi a Makka. Madina yayi shekara 10. To ba irga hijiran da shi ba. To Ƙur'ani ya faɗa cewa a saman akwai dutse. Dutsen mafi yawa dutsen shine ƙanƙara, manya-manyan duwatsu shine wanda mafi yawa kuma idan ya tashi zai faɗo, yakan faɗo ne mafi yawa yana faɗowa ne a tsakiyar teku. Allah don ya ma mutane ni'ima, ba zai faɗo a kan jirgin ruwa ba, kuma ba zai faɗo a cikin island ba, sai dai ya faɗo a cikin teku. In ya faɗo a teku, saboda girman teku, in ka raba duniya kashi uku, in ka raba duniya kashi 100, duniya ta ɗauki kashi inda mutane suke dandani 29 ne, saura 71 duka ruwa ne. To in dutse ya tashi faɗowa, yana faɗowa ne a cikin teku, ba wanda yake sani sai Allah. Ko America a binciken da suka yi sun ce wani dutse ya faɗo a forest ɗinsu, wani babban dutse sun gani ya faɗo a sama. Don haka yanzu scientists suna faɗa muku cewa akwai dutse da zai ke saukowa, zai gangaro a ɗabaki ɗabaki, sama ɗin ɗabaki ɗabaki ne. Kun gane ko? Kamar yadda suka faɗa haka addini Musulunci ya faɗa saman wa kullu fi falakin yasbahun. A ƙarƙashin wannan ayan aka ce wato saman ɗabaki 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 ne, kamar yadda scientists suka ce a falai, wato su nine planets ɗin. Amma ba duka ba sama'ud duniya ne, ba wai yana sama ta ɗaya sama ta biyu ba. Tsakanin kaurin sama ta ɗaya da tsakanin, wato tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu, kaurin shi ya kai kauri daga nan zuwa sama, kaman a ce ɗakin ɗin ɗakin kafin kuma a ɗora sama ta ɗaya a ɗora sama ta biyu. Manzo Allah ce sai ka yi shekarar tafiyar shekara 500. Manzo Allah ya faɗa da wahayi wannan. Kun gane ko? To don haka kaga wannan duka waɗannan sama'ud duniya ne, duka waɗannan abubuwan. Amma bari mu ɗan je gaba kaɗan, in mun je magana za mu ɗan yi magana scientist ɗin kaɗan mu warware, sai mu yi maganan malaman addini wanda suka yi suma akan ilimin sararin samaniya, sai mu ɗan yi shi bayani, mu ɗan tuna ma ɗalibai, dan na ga waɗansu sun manta. Allah ya muku albarka. Kace Allah ya ce a gaya muna.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض.
Ashe Allah ya ce baka sani ba mu muka hore abin da ke cikin ƙasa.
والفلك تجري في البحر بأمره.
Allah ya ce wal fulka tajri fil bahri bi amri, wato jirgi tana gudana a cikin teku wato da izinin Ubangiji. Jirgin ma suna nan kala kala, akwai ship, akwai flying boat, akwai kwale-kwale, akwai joɗi boɗɗum. Wannan duk jirage ne wanda duk suke mu'amala da jirgi. Joɗi boɗɗum wani jirgin ruwa ne, wani kwale-kwale ne, amma yawanci mutum ɗaya ne yake zama. In baka iya zama ba, in yi haka nan sai ya rubza da kai. Kamar irin ka ɗauki private flying boat, ka ɗauka wanda kai kaɗai ne kawai zaka ɗan tuka, to kai kaɗai zaka tuka shi, ka tuka ta nan, ka tuka ta nan. Ina fata an gane. Ana zama kuma da icce ake yin shi. Sannan akwai flying boat wanda ake amfani da shi da inji. Akwai wanda yake da inji biyar, akwai wanda yake da inji huɗu, akwai wanda yake da inji biyu. Kamar yadda jirgin sama akwai mai inji huɗu, akwai mai inji biyu. Ina fata an gane. To haka nan shi wannan jirgin da ake tukawa a ruwa, shi ma akwai masu injuna suna tafiya a ruwa. Amma duka da masu injin da wanda ake tukawan duka sai da umarnin Allah. Amma baka iya sanin wannan sai ka yi magana da waɗanda suke tuka jiragen, su za su gaya maka haɗarin da yake kan teku. Wani ya ɗauka haɗarin da yake teku, in ka gani balbalin bala'in shi ya fi na jirgin sama. In ka ga kuma balbalin bala'in na jirgin sama, haɗarin shi sai ka ga kuma ya fi na teku shi kuma. Kowanne in ka duba ba ko wato kowanne wato A ne,